Misali, ya kake da masoyanka in ka haɗu da su a hanya? Da zarar an ce la ilaha illallah, ga Hannafi ɗan gidan marigayi, shi ma ka san yanzu fim yake, dan Allah mu je mu ɗan yi hoto da shi, mu ɗan yi selfie. Yaya, kana ba su lokacin ka ko ba ka ba su?
100%, saboda ai ina jin daɗin haɗuwa da su 100%, saboda ni in muka haɗu ina jin daɗi ne sosai, saboda ana za a ce Ubangiji Allah ya ji ƙan Alhaji, kuma kai ma Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka kamar yadda ya ɗaukaka Alhaji. Wani abun yana faranta min rai a koda yaushe in ji an yi min addu'a kuma shi ma an masa addu'a. Saboda ko hoto na ma aka saka ko ni na saka, sai an yi masa addu'a, ba ma ni ba. Kaga ina jin daɗin wannan abun 100%.
Ka ce kai dai ba za ka wulaƙanta masoyanka ba, da zarar sun ganka sun ce la ga wane, za ka ba su lokacin ka 100% kenan?
In Allah ya yarda.
To Allah ya ƙara mana masoya, ya shige gaba, ya yi jagora.
Amin.
Yanzu ba ɗan wani abu da za ka ɗan yi wa masu kallon ka, ɗan wani abu da za su ce yes, ya iya acting ɗin.
Wani abu da zan musu?
Eh.
Ni da fuskata?
Eh. Ɗan baba.
Yes.
Ɗan baba.
Sunana Ƙaribullah.
To Ƙaribullah.
Ya ake ciki?
Ya Kano?
Kano ta yi daɗi mana.
Ko ba a Kano kake ba?
A Kano nake, gashi ana ta samun ruwa, sai godiya.
Don girman Allah. Da gaske?
A ƙarya nake, amma su masu kallon mu ai sun san haka in dai mutum a garin Kano yake.
Ya 'yan matan naka to?
Ga ciyawa ma yanzu a nuna.
A gaishe su.
Suwa?
'Yan matan naka.
'Yan mata na?
Eh.
To kai kuma me haɗin ka da 'yan mata na?
Wai tambaya ko?
A'a, tambaya ai za ka yi tambaya akan abin da ya shafi.
Ka gaishe su to dai.
Ka san ina da zafin kishi sosai.
Za su ji da kyau?
Ai ba zan gaya musu ba ma, barantana su ce.
Wai me ya hana ka ka daina waƙa?
Da haka ne.
Kai kuma me yasa ka sayar da kyamarar ka kana aiki da ita ka sayar?
Bani da kuɗi, jari na ƙara.
Me yasa ka sayar da kyamarar ka kana aiki da ita ka sayar da ita?
Da haka ne, ruwan ka na siyar.
Haka kawai? Ina kuɗaɗen kwashe mutanen da kake yi na daji da aka rarraba muku, ina ka kai kuɗin?
Ni Allah ya bani kuɗin nan a gaske, na rantse da Allah da tuni na siyi mota.
Ku fa kun samu kuɗi saboda miliyan nawa, miliyan nawa, ɗan baba ma nawa ya kawo kuɗin Alhaji Buba.
To kuɗin takarda ba na gaske ba, kai ɗan baba yan Allah nawa ka kawo? Allah kuɗin gaske ka kawo ko na takarda?
Ai masu kallon ka sun san dama komai wa aka yi wasa ne, ba gaske ba ne ba ko?
Shi ne ai kuɗin wasa ne, wallahi in na gaske ne wallahi da tuni na yi wa mutane rigar da a fim zan dinga yawo. Ko ɗan baba.
Kai me yasa ka shiga fim ana gane ka ko ba a gane ka? Kai ka shiga fim ana gane ka ko ba a gane ka?
Ni ma ya za in sani.
Saboda me ba a gane ka?
Gaskiya kai ya kamata ma in tambaya. Kai da ka tambayan, kai kana gane
Kai me, ni dai na san kana fim, amma masu kallon ka dai ba su sani ba, sai na ji comment ɗinku, kun san shi?
To yanzu dai gashi dai sai su sani.
Ga dai su Janare, an sai da kyamara, an ci abinci, kai kuma ɗan baba.
Ka ƙara ci sharrin ka.
Yanzu location ɗin Daɗin Kowa kuke? Kuka nemi waje kuka lafe?
Mu ba location muke ba, ganin gida muka zo. Wani ɗan uwanmu ne Allah ya mai arziki.
Jaruman Daɗin Kowa ko? Ga ɗan baba, ga Janare. Janare, ko dai ɗauke ɗan baba aka yi ne?
Arziki ya siyi gida.
Eh?